Kowa sai ya mutu in lokaci, babu mai mutuwa lokacin shi bai ba. Babu wani shege da za mu ɗaga maka, kuma ba mu tsoro uban kowa. Wanda uwayen shi sun ka gaji da shi, shina taƙama da shi ɗan ta'adda na, ko tsagera wanda ya yarda da kanshi, muna nan dokar daji muna jiran shi. Na gida ma a can ba kun gagare su na ba, su ma insha Allah da yarda Allah sai sun kawo ƙarshen kuɗin asara. Ba mu ji tsoro uban kowa. Daga ranar da an ka aihe mu, to nan mun bar tsoron mutuwa, saboda kiyannan mu sun mutu, uwayen mu sun mutu, kowa ya mutu, mun gani, mun san da mu ma za mu mutu. Sa ba mu tsoronta. Duk ɗan shegiya wanda ya shi ya gaji da ganin uwayen shi, wanda ya ɗauki bindiga ba tare da doka ba ta ba shi izini, da sunan shi ta dama ƴan uwa musulmi hankali. Allah ubangi sarkin sarauta, ka ba mu ikon mu kawo ƙarshen duk wani ɗan asara, kai har ma waɗanda ba su ɗauki bindigogi suna taimaka musu, ya Allah ka ba mu ikon mu kawo ƙarshen su. Insha Allah lokaci ya tayi, duk wani ɗan asara wanda bai bauta ma Allah kan gaskiya ba kuma ya sa ɗan uwanshi musulmi kuka, sai Allah ya kare muku lokaci gaba ɗaya. Muna nan muna jiran ku har sahe. Duk wani ɗan shegiya da ya gaji da ganin uwayen shi, inda ɗan ta'adda na, muna jiran shi. Kai ko complice na kai, nous on est là pour ça et on va tuer tout ce qui se rattache au terrorisme.